Al'adunmu na Musulunci, zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo da tutar da ya kafa da masarautun nan duka, za mu dawo da martabarsu, a daina kiransu sarakunan gargajiya, a dawo musu da kimarsu, Musulunci ya kafa su. To za mu yi tarihin yadda wannan tuta take kafin zuwan Bature da bayan zuwan Bature da bayan tafiyar Bature, da kuma yadda wannan gidaje suke da tasiri.
Tun ƙarnin sahabbai ya tabbata Musulunci ya zo ƙasan nan tun zamanin sahabbai. Wasu malaman tarihi na ƙasar nan sun ce Musulunci ya zo ƙasar nan tun Annabi na da sauran rayuwa da 'yan kwanaki kaɗan. An samu wani Babarbare ya je wurin ainihin Sayidina Abubakar. Wannan an samu wasu daga cikin malaman tarihi na ƙasar nan sun tabbatar da haka. Amma shahararriyar magana shine addinin Musulunci ya shahara a wannan ƙasar a zamanin khalifa na uku, shine Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi yarda. Addinin Musulunci ya shahara kenan tun zamanin sahabbai, tun ƙarnin farko, tun Musuluncin da ɗumi-ɗumin shi bai huce ba. Akwai dauloli waɗanda cike suke da musulmi da malamai, ana karatu duk irin karatun da ka san ake a yau. Na daga cikin daulolin nan akwai daular 'Yan Doto, wadda wannan daula shahararriya ce a Tsahe a jihar Zamfara ta yanzu. Akwai daular Borno, akwai kuma wata daula wadda ita ma an canza mata suna, amma yanzu tana ƙasar Nijar, ita ce Aqdas, Madinatu Aqdas, wadda aka fi sani da Agadas. Asalin garin sunan shi Aqdas, birni mai tsarki, subuhun quddusun, qaddasa, Aqdas. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Akwai nan ƙasar Zazzau, akwai ƙasar Katsina da ƙasar Kano, duk ana musulunci a wannan yankin tun wancan zamanin. Ana karantar da ainihin tafsirai, har al'imamu Jalaluddin Suyuti ma ya zo ƙasar nan, wanda kake karanta tafsirin shi ana cewa tafsirin Jalalaini, yau shekarar shi 500 da wasu mutsamutsai da rasuwa. To ya zo Najeriya, ya zauna a Katsina, ya zauna a Kano. A nan ne Kanawa suka tara Suyuɗi suka ce ba zai bar garin ba sai ya rubuta musu littafi akan usulul fiqh. A nan ne ya alfiya ta usulul fiqh. Abdullahi Gwandu ya zo ya rere wannan alfiya, ya ainihin ƙara ya rage wasu abubuwa. Ma'ana abin da nake so in ce, kar ka taɓa tunani ya kai ɗan bana bakwai Ɗan Fodiyo ne ya kawo addini. Ɗan Fodiyo ya samu ana addini a ƙasar nan tun kafin a san za a haife shi da ainihin fiye da shekara 1000. Ya kamata ka gane wannan, ina fatan an gane. A wannan lokacin ana karantar da tafsirin Jalalaini, ana ainihin karantar da littafan hadisi irin Muwaɗɗa, Sahihul Bukhari, Alfiya ta Suyuɗi ta hadisi. A wajen fiƙihu ana karantar da Ahalari da Ishmawi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da yau, barka da wannan rana. Sunana Adam Abashi Babaji. Na gaida kowa da kowa, na fatan waye gari lafiya. To yan uwa dai ku gafarce ni, yanzu muryata bata sake ba saboda tari da nake fama da shi. To wato dole ne nake so in tsokaci kan wannan bidiyo da na ga Malam Aminu Daurawa ya saka. Na ji shi ma guguwar haukar malaman Fulani ya ɗauke shi, shi ma ya shigo layi. Domin dama mun ce abin da ya sa ba mu taɓa ambatonsa ba, domin shi ma bai taɓa ambaton mu ba, bai taɓa ambatar mu ba, kuma bai taɓa magana kan ƙasar Hausa, musamman abin da ya jibanci al'adu ko addini na ƙasar Hausa ba. Yana wa'azinsa, yana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, muna saurara, muna ɗauka na ɗauka, wanda kuma ga ya kauce layi mu bar masa abinsa, domin dama ba annabi ba ne shi, ba aiko mana shi ba. Yana iya ƙoƙarinsa wajen wa'azuzzukansa. To duk waɗansu malamai can baya da kuka ji mun yi musu raddi ko kuma mun kira sunansu, domin sun shigo layin duniyar Hausa ne. To yau shi ma Aminu Daurawa ya gayyaci kansa wannan duniyar. Abin mamaki, duk kashe-kashen da ake na a ƙasar Hausa wanda Fulani suke yi, iyayen gidansa, wato dangin shi Abba Kabir Yusuf, shi wannan Bafulatin da ya naɗa shi, na jin yana so ya daɗa masa rai, shine shi ma zai shigo zai ba da dashi gudunmuwar na ƙarya yake kan Usman Dan Fodiyo da Fulani. To Amin Daurawa, mun ji ka ce za ku dawo da martaba na sarakai, har kuma za ku dawo musu da sunayensu na musulunci, a daina kiransu sarakan gargajiya, a ringa kiransu sarakan musulunci. Amma sai na ji ka ce tun lokacin da Usman Dan Fodiyo ya zo har zuwan Turawa da kuma bayan Turawa sun tafi, za ku ringa faɗakarwa kuna faɗin wato irin gudunmuwar da shi ɗan ta'adda ɗan fashi na makami Usman Dan Fodiyo ya bayar. To ba komai Usman Dan Fodiyo ya ba, Aminu Daurawa, illa ta'addanci. Domin daular musulunci ba ta faro da kan Usman Dan Fodiyo ba ne, in dai za ka yi adalci, in kuma ka yi ilimin, in kuma ka san tarihi. Domin sau da yawa na kan ji Aminu Daurawa yake magana kan tarihi, ya kawo ya yi ta lissafe lissafai. To in dai zai kawo, ba mu hana mutum ya fito ya magana kan tarihi, to amma ya faɗi gaskiyan tarihin, a faɗi mana gaskiya, faɗa ma al'umma gaskiyan tarihin abin da ya faru. Kuma ba Usman Dan Fodiyo ba ne ya fara kawo musulunci ƙasar Hausa, kuma sarakan da suka Fulani suka samu sarakai ne na musulunci, wanda su suka assasa musulunci, suka bunƙasa musulunci. Amin Daurawa, a Kano kake. Masallacin Kano yana da sama shekara 700 yau aƙalla. Masallacin Kano ba Bafulatani ba ne gina, ba kuma Dan Fodiyo ba ne gina. Dan Fodiyo za samu wannan masallacin. To kaga kenan ba Dan Fodiyo ba ne kawo musulunci ƙasar Hausa, ba abin da ya kawo, ba wani abin da ya inganta ƙasar Hausa illa ta'addancin da yi na ƙabilanci, da ya yaƙi sarakai musulmai ya kashe su saboda ya saka 'yan uwansa Fulani. Wannan tarihin zaka bayar, Aminu Daurawa? To in wannan tarihin ne, ka kawo wannan tarihin, ka kawo su yanda shi Usman Dan Fodiyo ya tashi har ya zo ya ƙarfe masarautar Hausawa musulmai ya ba ma Fulani. Ka kawo wannan tarihin, ka faɗi gaskiyan abin da ya faru. Aka ce wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Idan za ku yi magana, ku yi adalci, ku yi adalci. Amin Daura, ba mu hana ka magana ba, ka yi magana, amma ka faɗi gaskiyan abin da ya faru. Ba ka zo kana mana maganar Usman Dan Fodiyo ba ya zo ya ba da tuta, tutar tsiya ya bayar, tutar zalunci, tutar ta'addanci, wanda yanzu haka in wanda suka fito daga tsatsonsa suke ci gaba da yi. Ai su Turji ma sun ce jihadi suke yi, su Baleru ma sun ce jihadi suke kai. Mai Tatsi ne lokacin da ya zo ta'addanci a Kano, Amin Daura kana Kano, Mai Tatsi ne ya zo, ai cewa ya addini ya kawo ko? Wannan shi ma jihadi ya yi Mai Tatsi ne. Ai Boko Haram da suka tashi, su Muhammad Yusuf, su abin nan, su wayannan wake da suna wanda aka kashe a ƙarshe ƙarshe na, ai cewa suka yi su ma musuluncin da kuke ku yanzu, Aminu Daurawa, abin musulunci kuke suka ce kafirci ne. Shekau ya kafirta ku. To haka shi ma Usman Dan Fodiyo ya kafirta musulmai Hausawa na wancan lokacin, ya nuna cewa addinin da suke ba daidai ba ne, shi ne ke da addini daidai, shi ne kawo nashi addinin, addinin da yake kashe musulmai. Aminu Daurawa, ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinin musulmi ya haramta lokacin da ya hajin bankwana, bai haramun ne mutum ya kashe musulmi. Duk wanda ya kashe musulmi kuma da gangan kafiri ne. Duk wanda ya kashe musulmi, to Usman Dan Fodiyo wanda ya kashe musulmai ne. Muhammadu Yunfa kafiri ne, Aminu Daurawa? Aminu Daurawa, muna son mu tambaye ka, su Muhammad Korau, su Muhammad Alwali na Kano da Fulani iyayen gidanka suka zo suka masa kisan gilla, yana kalmar shahada suka kashe shi. Bayan ma ya bar sarautan ya tafi burin-burin. Aminu Daurawa, ka san wannan tarihi, to wannan tarihi muke so ka zo ka bayar. Idan za ka ba tarihi, ka zo ka ba da wannan tarihin. Wannan so mu taɓi ne muka yi, tun da ka shigo wannan gonar za mu kama sunanka duk lokacin da kai ɓatanci ka al'ummar Hausa, kai ƙarya kan sarakar Hausa, wallahi ba za mu raga maka ba, Aminu Daurawa. Mu al'ummar Hausa, mu Hausawa na asali, za mu fito ba ma al'ummar mu kariya, za mu fito ba ma al'adar mu kariya. Ba za ka zo ka ɓata al'adar Hausa ba, ka zo ka yi ma Hausawa ƙarya, ka yi ma Hausawa yarfe, ka nuna Usman Dan Fodiyo shi ya kawo musulunci ƙasar Hausa. Ƙarya kake, Aminu Daurawa, wallahi kai kaɗan.